Yanzu an je rana ai kowa ya gwada kwanjinsa, kowa ya gwada ya isa. Yanzu ai magana shine ai kamar ina ganin ba na son gaza domin an ga duniya zan gaza. Haka shi Najeriya, haka ta Niger. To tun da wannan matsayin kaji ko ta zo ƙasa kuma quietly ba wani sani kaji ko sa nemo iyayen manya, a nemo Obasanjo, a nemo Babangida, a nemo Abdulsalami, a nemo Jan Juma, a nemo kaza kaza. Sannan nan jirma suna da manyan su, a nemo su so ba ni sani je su so su zo na su tauna gaba su tauna gaba ki sai sulhu. Amma ba mun zaga duniya wace muna kaza kaza wannan abin su can su san su koma abin a gefe ɗaya su ce to ga dangantaka mu ga yadda muke da Najeriya da kaza kaza kaza, wayannan manyan su zauna ba wanda ya sani san ba ma san ga an ga duniya ba, za ga hankali a yi maganin abin komai sai kwanta.
To wai ana ganin kamar misali su ƙasashen Mali da Burkina Faso da Nijar din, ECOWAS ta ba su damar maki, su kuma sun ce a sun riga sun kafa ƙungiyar su ta IAS.
Kaji ko, you see, babu za a ce baka ci da ni, baka shayar da ni, ba sai da ni aure ba, sannan ka ce za ka bani umarni, waye kai? Ha, ana magana ƙasa da ƙasa kaji ko, da Burkina Faso da Mali, Niger, ƙasashe ne masu yanci kamar Najeriya, masu yau kamar Najeriya. A matsayin duniya da dai suke, ba wani ba wani umarni, ba wani ba wani umarni.
Your Excellency, ka yi tsohon wato minista na harkokin wajen Najeriya, kuma a yanzu dambarwa tsakanin Nijar da Najeriya tana ci gaba da wakana. Kamar akwai wasu matakai da kake ganin ya rage wa ƙasashen nan guda biyu da za a iya sulhuntawa?
To wani abin da ake na tsakanin rigimar tsakanin Najeriya da Nijar kaji ko, wallahi sama tun da fara ya dame ni, ƙwarai ya dame ni, don magana shi ne ana magana dangantaka kamar ECOWAS. Tun kamun amin gwamnatin ECOWAS kamar gwamnati akwai Tafawa Balewa kuma gane ba, saboda haka ECOWAS wani abu ne aka yi bayan nan kama lokacin akwai Najeriya, akwai Nijar, akwai dangantaka mai kyau ga muna matsayin yan uwa, sannan yanayin mu al'ada ɗaya, kusan addini ɗaya. Saboda haka a zo ne na ECOWAS wanda ke abu na gida, a ce saboda juyin mulki ka zo ka ce za ka yaƙi mutum, ko ba gane ba, ka gani ko? I mean, wato abin da ban takaici domin ka shine mun shiga wannan yanayi lokacin da muka zo mulki da Obasanjo yana president a shekara ta 2000, lokacin da aka yi mulki a Nijar, a man Dauda Wanke ya kawo da ya kashe Bare ya mutu. Amma magana shine mun je mitin na ECOWAS a Lome, wani abun da ke wannan na kafin kuma duk mun saka su, duk mun saka su ai duk mun yi ba mun dawo. Magana shine akwai abin da kira wato multilateral abu na ECOWAS ko na sauran ƙasashe guje ko kuma da ke bilateral tsakanin da kai bukaci mun da kai bilateral ba gane ba, dangantaka da kai akwai nan da muke da kai. Hai, saboda haka ba mun dawo gida ina son Obasanjo, ina son ciranka da mun je mun tare mun miki ECOWAS akan abin da yake na abu na siyasa, akan purely siyasa ne, akan magana jin mulkin Nijar na Nijar. To amma yanzu mun zo ne a mu'amala mu Nijar shekara sojan 1000 ma tare. Saboda ka me ya kamata mu yi mu ga cewa mun ba su gudunmuwa cewa su mai da mutane har hula yadda ya kamata. Inda muka zo ba mu gana hayaniya, ba wanda sani ba sani kai ba. Aka waye gari aka zo aka fidda tsari yadda ya kamata, aka zo aka yi zaɓe ta je hawa, muka ɗauko wannan mal da Wanke muka kawo shi na Abuja, aka aka gida a Sokoro. Shi ne a cikin wanda ke wato quiet diplomacy, wasu abubuwan na ainihin hulɗar ƙasar ƙasa ba a faɗar su a duniya da ji su. Ana su a matsayin wato mu'amala ta mutunci ta sirri da ganin girman juna sai kuma ya tabbata. Amma ka zo kana cewa na baka kwana 7 zan iya kama kaza kaza kaza, wannan kaga wannan akwai rashin hikima. Kuma anyway, a ƙasar nan fa mun shugabanni akwai su Obasanjo, akwai su Salami, ko su Babangida, akwai manyan jami'an tsaro irin su Ajina Abdullahi, irin su Abu Gusau, suna da yan gaske. Saboda haka idan wani da ke na ECOWAS na Nigeria zo kaji ko da yin ne wai ce Obasanjo ba mun kaza kaza kaza, magana kansa daban, ana maganar ƙasar mu Najeriya kaza kaza kaza, ga abin nan kai maganin sa, shikenan ba wanda sani sai su je su yi. Amma abin ya koma kasuwa, kowa ya magana, malamai su je su magana wannan kaza kaza, ba mu karamci. Bayan ka zo ka nuna cewa za ka yake ni, sannan ka ai ba zai ba. Saboda haka mu san girman junanmu yadda ya kamata, a bai da hikima da basira wajen diplomadiya.
Bangaren Najeriya, shugabancin Najeriya ya riga ya yi abin da ya yi, shugabancin Nijar ma haka. Wace dama ce ta rage wa ƙasashen nan guda biyu domin dai a yi sulhu, la'akari da abin da kuka yi a baya?
Yau yanzu kaji ko, yanzu an je rana ai kowa ya gwada kwanjinsa, kowa ya gwada ya isa. Yanzu ai magana shine ai kamar ina ganin ba na son gaza domin an ga duniya zan gaza. Haka shi Najeriya, haka ta Niger. To tun da wannan matsayin kaji ko ta zo ƙasa kuma quietly ba wani sani kaji ko Sa nemo iyayen manya, a nemo Obasanjo, a nemo Babangida, a nemo Salami, a nemo Jan Juma, a nemo kaza kaza. Sannan nan jirma suna da manyan su, a nemo su so ba da su je su so su zo na su tauna gaba su tauna gaba ki su yi sulhu. Amma ba mun zaga duniya wace muna kaza kaza wannan abin, su can su san su koma abin a gefe ɗaya, su ce to ga dangantaka mu ga yadda muke da Najeriya da kaza kaza kaza. Wayannan manyan su zauna, ba wanda ya sani san ba ma san ga an ga duniya ba, za ga hankali a yi maganin abin, komai sai kwanta. To amma yanzu ai kowa da gan cewa ya isa. To me amfani isar ana cin azaba? Me amfani isar ana gaba? Manyan Nijar, kaji ko suna da shugabanni manya a Nijar, tsofaffin shugabanni su a Nijar. Haka ma Najeriya akwai su. To wayannan iyayen akwai sarakuna jin manya manya, amma quietly a cikin ba tare da haniya ba, ba wanda sani, su ne su zauna su gyara abubuwan su gyara su. So Tinubu ya bar girman kai, ya kira Obasanjo, ya kira Babangida, ya kira Abdulsalam, ya kira Danjuma, ya kira Janar Abdullahi ya da ya kira Ali Kusa, ce to wannan abun a yanzu ana magana ƙasar Najeriya ne, ba magana haimaya bace, ba magana kiyayya. Ku yi maganin abun, mu ce mu abun nan, ku yi mana maganin abun, ku neme su, shi kenan, huta lafiya.
Wato su nemi Nijar ɗin.
Shi abu gari shi ne ai, saboda Allah, me laifi dan ka ce ne ba za mu nemi ku? Me laifin wannan abin? Ai ba ai abin da ake a nan gon shi ne shugaban ECOWAS, kuma shi ba ne ne.
To wai ana ganin kamar misali su ƙasashen Mali da Burkina Faso da Nijar ɗin, ECOWAS ta ba su damar maki, su kuma sun ce a asir sun riga sun kafa ƙungiyar su ta IAS.
Kaji ko, you see, babu za a ce baka ci da ni, baka shayar da ni, ba sai da ni aure ba, sannan ka ce za ka bani umarni. Waye kai? Ha, ana magana ƙasa da ƙasa, kaji ko, da Burkina Faso da Mali, Niger, ƙasashe ne masu yanci kamar Najeriya, masu yau kamar Najeriya. A matsayin duniya da dai suke, ba wani ba wani umarni, ba wani ba wani umarni. ECOWAS ɗin nan fa shine mun haɗu ne kawai da mun mai da junanmu, muna ganin girman junanmu. Mai amfani tare ba girma, mai amfani tare ba girma, ba ganin girman juna. Ai kamar suna ya ba ta ciki, kamar suna ciki ne ya ba ta ciki kamar. Saboda haka wasu abin da ake kashi shine ba a kawo yanayi na cewa ana magana ƙasa mai yanci mai iko sannan a ci za da umarni. Yanzu kan misalin Watara, kalle shi da yake, ka san ya zai da mulki yanzu, ai karawa da yayi, ai ba juyin mulki kamar nan farko la karawa da yayi. Dole suke abin Togo nan da sauran ƙasashe suke abin nan Afirka nan, dukkan sai yanka makarya ne, dukkan sai yanka makarya ne. Dan yi zaɓe na ƙarya, an ci me amfanin zaɓen ƙarya, zaɓen son zuciya, zaɓen biyan buƙata, zaɓen da ba ka zaman lafiya, zaɓen ƙariya, zaɓen girman kai? Saboda haka ƙasa da ƙasa ba a nuna cewa wani bai isa ba. Kan makwacin na makwacin ka, ba ka ci da ni, ba ka sha da ni, sai da yake fice ba ne ba haka yi ba da shi da kai. Saboda haka amma zaka mai iko, waye kai? So wasu abubuwan ɗin, kaji ko, akwai wato sovereign, wato into wanda yake kamata a ce a yi amfani da hankali a koma yadda ya kamata, domin akwai tarihi shekara 1000 za a duba. Ba magana Tinubu ba magana Cani. Kaga da can Tinubu za su tafi, amma za akwai Najeriya, akwai Nijar. Tun kamun su akwai Najeriya, akwai Nijar. Kamun Cani, kamun Tinubu, akwai Najeriya, akwai Nijar. Haka ba su akwai su. Saboda haka akwai mutanen Najeriya, akwai zumunci. So ba za a rigima tsakanin Cani da Tinubu ta zama abin barazana ga Najeriya da Nijar. Babu hujja, babu hujja sam. Ai maganin abin ana so.
To ya Excellency, muna godiya sosai da ka kasance tare da mu.
To ni ma na gode.
DW Hausa, Hausa, Hausa.